Idan ma 'yar Zainab ɗin ce idon Naira, duk baƙin cikin ɗaya ne, saboda girman Zainab a zuciyar Aƙil gani take yi ya wuce nata ita da ta haife sa. Sai dai ba ta jin har abada za ta iya karɓar Zainab da ita ce ƙurjin zuciyarta. Aƙil tsarkakakke ne, ita kuma yanzu najasa ce abar ƙyama daga ita har 'yarta. Babu ta yanda Aƙil zai iya ko kallon Zainab ɗin bare dawo da matsayinta na uwa a zuciyarsa, matuƙar ita ce idon Naira ɗin. Ko da 'yarta ce idon Naira, Aƙil sai ya ƙyamace su. Ƙarin abin kunya da baƙin ciki da zubewar mutunci da darajarsu zai fara ne daga lokacin da duniya ta san ita ɗin yayar idon Naira ɗin ce, jininsu ɗaya, mutum ɗaya ya haife su. Haka zalika girman Muhammad Aƙil Asadullahi a duniya zai rangwanta a idon mutane idan suka ji karuwar da kowa ya sani idon Naira, ƙanwar mahaifiyarsa ce. Abin da ya sumar da Bilkisu bayan gama ƙarewa hotunan Hajiya Idon Naira kallo shi ne, ido biyu da hoton Amal Idon Naira wadda duniya ta shaidar da mutuwar so da take yi wa mahaifiyarta, Hajiya Zainab Idon Naira. Ganin Amal ya sa Bilkisu ɗaga kwanciyar hankali gidan gabaki ɗaya a kan lamarin, saboda son sanin asalin me ke faruwa. Haka zalika ba ta jin ko gida jaridar da ya wallafa wannan jaridar za ta ƙyale su, mataki za ta ɗauka ta ko'ina saboda ko wannan ƙazantaccen zancen a daina yaɗawa, bare wani abin ya biyo baya, don ko da za ta rasa komai da kowa a duniyarta, ba za ta taɓa yarda a sake haɗa sunan tsarkakakken sunan mijinta da sunan Idon Naira ba, ko da uwar ko kuma da 'yar. Wayar Umma Hajiya Maryama ta kira, sai da ta kusa katsewa Umman ta ɗauka. Wani irin kukan da bata taɓa fashewa da shi ba ta fashewa Umman da shi. Zuciyarta na tafarfasa da ƙunci da ɓacin rai har ma da baƙin ciki. Zaune Umma ta tashi daga kwancen da take a kan doguwar kujerar ɗakinta ta hutawa. Hankalinta na tashi don bata taɓa jin kukan Maryama ɗinta ba tun bayan rasuwar mijinta na farko. Ko mijinta na biyun da ya rasu ba ta yi wani kuka ba sai dai hawaye. Amma yau ɗin lamari ya girmama. Maryama, lafiya, waye ya rasu? Ina Aƙil, lafiyarsa ƙalau kuwa? Ya matarsa da 'yarsa, su ma lafiya dai? Meye ne ya faru? Gaya min kafin hawan jini na ya yi sama. Kasa magana Hajiya Maryama ta yi saboda ta kasa riƙe kukanta a kan Zainab da take riƙewa shekaru. Yau ta samu abin da yake maƙoshinta a kanta ya fashe, shi ya sa kukan ya kasa tsayuwa. Kuka ne take yi da yake fitowa can ƙasan zuciyarta da ranta. Umma daga zaunen ƙarasa miƙewa ta yi, tana sake ambatar sunan Maryama ɗin, hankalinta na tashi. Sai da ta samu ta danne zuciyarta ta cusa wa kanta dauriya da taurin rai. Kafin ta share hawayenta da tishu ta sauke ajiyar zuciya a hankali tukunna. Ta buɗe baki tare da ɗan gyara muryarta da ta yi nauyi ta koma daidai. Ranta na ƙuna ta ce, Umma, Zainab ta dawo rayuwar Aƙil. Aƙil ya ga Zainab da 'yarta. Za su ɓata suna da mutuncinsa a idon duniya. Zainab magajuwar ka. Umma, ni ba ma zan iya faɗan ƙazantaccen sunan da bakina mai tsafta ba. Umma, Aƙil zai koma gurinta ya sake juya min baya. Me na yi wa Zainab da ta zaɓi shiga tsakaninsa da raba ni da ɗana da nake da shi a duniya? Amma wannan karon wallahi ba zan iya ɗauka ba. Zama Umma ta yi a hankali tana shiga nata mamaki da tashin hankalin ita ma. Saboda abu ne da bata taɓa kawo tunanin shi ne za a faɗa ba. Wato dawowar Zainab rayuwarsu. Tun tana ƙaramar karuwarta sun samu sun yakice ta sun rabu da ita a rayuwarsu. Rayuwarsu ta huta, sai yanzu za ta dawo rayuwar ɗansu? Tana shahararriyar karuwa? Me take nufi da hakan? Rayuwar ta ɓare mata ne ko kuwa? Cin mutuncinsu da ɓarnar suna za ta yi musu ko me? Baƙin ciki da damuwa za ta dawo musu da shi bayan sun samu natsuwa da salama tare da dangana ya shiga Aƙil Asad bayan rashinta, shi ne yanzu tun da ya zama babban mutum mai faɗa a ji, za ta ɓullo don tozarta su da kawo musu sabuwar masifa. Wani ɗaci ta haɗiye a maƙoshinta bayan Hajiya Maryama ta zayyana mata komai na bayyanar Zainab har ma da 'yarta. Idon Naira, ita ma ta maimaita sunan a bakinta. Tana jin ranta na tsananta soyuwa da ɓacin rai da tashin hankali. Tashin hankalin da suke gujewa na tsayuwar Aƙil a kan zance ɗaya ne. Idan ya tsaya ya tsaya kenan, baya magana biyu.
Idan har ya ce ya yarda da Zainab da rayuwar karuwancinta, babu mai sauya masa hakan. Kafin ya yarda da hakan, su kuma ba za su taɓa yarda ta dawo rayuwar tasa ba, tunda ba ita Maryama ta haifa wa ɗan ba. Cikin damuwa da takaici Umma ta ce, "Maryama, ba kuka za ki tsaya ki yi ba. Tufkar za ki yi wa hanci tun lamarin bai fita hannu ba. Kar ki tsaya sanyar da ma za a san ita ɗin jininki ce, don kuwa babu wani sauran mutunci da girman da za ku yi a idon mutane idan aka ji kin ma san ta bare kun haɗa uba ɗaya, tunda ita nata sunan ƙaurarre ne. Kar ki jira komai, ki nemi inda take, ina hanya zuwa gobe insha Allah zan biyo jirgi. Kafin Aƙil ɗin ya dawo daga tafiyarsa za mu tabbatar da ta bar rayuwarsa, wannan karon har abada, tunda ba fin ƙarfinmu ta yi ba. Maza ki daina yi wa kowa kuka. Aƙil ɗanki babu wanda ya haifar miki shi. Ke ce kika haife sa, ke ce kike da iko da isa a kansa fiye da kowa." Ta san hakan tunda ita ma tana da 'ya'yan ta haifa da 'yar halak da ta banza. Don haka ta san me ake nufi da ɗa yanzu. Sake danne zafin zuciyarta Hajiya Maryama ta yi tana cewa, "Umma, ko baki faɗa ba, wallahi ba zan taɓa barin ɗana ya kusanci rayuwar Zainab da ta haramtacciyar zuri'arta ba. Ko me za a yi ba zan yarda ba. Ko da hakan na nufin Aƙil ɗin zai zaɓi ɗaya, ko ni ko Zainab ɗin." Zuciyoyinsu babu daɗi sam sai ɓacin rai da tashin hankali suka gama wayar. Da shirin isowar Umman a gobe, wadda take jin kamar ta yi wa Zainab tsinuwar da za ta bi ta ta bi duniya ta lalace, daga rayuwar 'yarta da jikanta har abada. Haɗa jini da Zainab ko masifa da bala'i. Hajiya Zainab da Amal har ma da Uncle Lulu da ke jiran zuwan Aƙil Asad, a ranar da jaridar ta ɓullo bai samu ya zo ba. Sai dai ya yi wa maman tasa waya akan tafiya ta kama sa ta gaggawa, sai ya dawo zai zo. Juyar da kai Amal ta yi cikin ɗan takaicin saƙon nasa, saboda ta so ya zo ɗin Momi ta kai ƙarshen alaƙarta da shi. Har cikin ranta ba ta ƙaunar kusancinsa da mahaifiyarta. Babu alamar alkhairi a taronsa da mominta, tunda hakan ya fara ɓullowa. Duk wani abu da yake taɓa mata mominta tsanarsa take yi da gaske. Shi ya sa aurenta da SSG har abada ba zai taɓa faruwa ba ko da ta rasa miji. Bedroom ɗinta ta koma ta zare kayan jikinta ta shige toilet. Wanka ta yo tare da alwala. Sama-sama ta shafa body cream da turaruka marasa ƙarfi. Abaya ta saka ta yi sallar magariba. Tana idarwa ta ɗan yi waya da Siddi da sai a lokacin ta san me yake faruwa. Ta kira Momin tana cewa za ta dawo zuwa next week. Har ta fito cin abinci waya take yi da Siddin, wadda ta ji kamar ta dawo a ranar. Amma dole za ta bari zuwa next week idan mijinta ya yi tafiya za ta yi dawowarta. Bayan sun gama cin abincin ba ta tsaya fira ba ta shigewarta, saboda kanta yau ciwon 'yar hargitsin da ta shiga yake yi a kan lamarin. Bayan shigewarta Hajiya Zainab ta kalli Uncle Lulu cikin tabbacin abin da zai iya faruwa ta ce, "Matuƙar zancen nan ya isa kunnen dangin Aƙil Asad, ina da tabbacin bayyanar su gare ni. Sai dai kuma ba za su taɓa iya sako ƙafarsu muhallina ba, saboda tabbatar da ƙyamarsu gare ni." Ƙayataccen murmushi ya sake yana cewa, "Ta duk inda za su bayyana dabararsu ce. Abu ɗaya ne a nan, shi ne ba za su taɓa bayyana sirrin Siddi 'yar da kika haifa a bariki ba ce." Ƙaramin numfashi ta sauke a hankali tana ajiye wayar da ke hannunta ta ce, "Siddina ce kawai damuwata. Ita ce ba zan so su tona wani sirrin da zai sa ta san ita wace ce ba. Shi ya sa na ce ta bari sai zuwa next week idan mijinta ya yi tafiya ta dawo. Don ina da tabbacin zuciyarsu ba za ta danne su su kai har wannan lokacin ba, ba su bayyana ba. Sai idan ba sa raye a duniyar ne to." Sun jima suna tattauna zancen harkokinsu kafin suka shige. Bilkisu kuwa da ƙyar ta ga safiya ta waye. Ta ɗaga wayarta ta fara kiran Nafi, ta yi mata tatas a kan ba ta neme ta ba. Bayan tana da tabbacin ta gani kuma ta ji abin da yake faruwa. Idon Naira na neman dawowa kan mijinta. Fuskewa tare da marairaicewa Nafi ta yi ta ce ba ta sani ba, saboda ita ma SSG ya ƙi sauraron ta. Neman hanyar gyaran aurenta take yi. Bilkisu da ta gama ƙuluwa ta ko'ina cewa ta yi, "To gwara ki dage da neman mafita kuwa, don wallahi ina nan koro idon Naira ta dawo asalin inda ta fara, saboda babu gurinta a rayuwar mijina." Kashe wayar ta ta wurgar zuciyarta na tafasa. Umma ta ƙi ce mata komai har yanzu a kan zancen. Aƙil Asad ɗin ma ya ƙi lokacinta bare ta yi masa zancen. Mufida ma tana cikin baƙin ciki da ƙuncin lamarin bare su taru su yi ta tsine wa dangin kaf ahalin idon Naira ta uwa ta uba.
Ko ma dai mene ne? Ita tunda babu gurin wanda za ta ji cikakken bayanin abin da yake faruwa, za ta tunkari inda ya kamata ta je. Don ba za ta zauna ta haukace ba saboda gab take da bugawa idan ba bayanin komai ta ji ba. Za ta yi maganin matsalarta tare da takawa matsalar kyakkyawan birki, kafin ma ta yi tunanin shigowa gonarta. Da yamma Umma ta iso, direba ya je airport ya ɗauko ta tare da Fatima jikar yayanta. Saboda manyanci sosai ya sa dole yanzu tafiya sai da ɗan rakiya. Ko da suka iso, babu mai walwala ko farin ciki a gidan. Musamman Bilkisu wadda tashin hankali da ke cinta a fili yake bayyane. Hajiya Maryama ta danne nata saboda ba sa son kowa ya fahimci ko abu ɗaya ne da zai iya nuna alamar alaƙarsu da Zainab, ciki kuwa har da Bilkisu, wadda ita ma kanta ba za su yarda ta san matsayin idon Naira a gunsu ba. Tun da Umma ta zo ko abincin kirki kasa sakawa cikinta ta yi. Ita Hajiya Maryama kuwa daman tun jiyan duk wani ƙunci da baƙin ciki ya gama cike mata ciki. Daurewa kawai suke yi saboda hana kowa fahimtar abin da suke fama da shi. Shi kansa Aƙil babu wanda ya sanar masa da zuwan Umma. Don kuwa yana jin zuwanta zai fahimci me yake shirin faruwa. Don haka ba su da masaniyar yaushe ma zai dawo. Kowannensu ya ƙi yin waya da shi don isar da ƙudurinsu ba tare da ya sani ba, daga su har Bilkisu da 'yarta. Washegari ƙarfe 10 na safiya Al'amin ya gama koro wa Umman bayanin komai a kan idon Naira, da ofis ɗinsu da gidansu har ma lokacin da take gida da lokacin da take ofis. Kallonsa Hajiya Maryama ta yi ta ce ya tafi kuma kar ya sanar da Aƙil Asad bayanin idon Naira da suka saka ya nemo musu. Yana fita Hajiya Maryama ta ce, ba zan taɓa saka ƙafata inda Zainab take ba, saboda zuwa gabanta shi ne mafi ƙasƙantar da zan yi a rayuwata. Ƙafafuwana ba za su taɓa taka haramtaccen gurinta ba. Wani numfashi Umma ta sauke tana kallon Hajiya Maryam ɗin, da zafin da yake cikin ranta ta ce, kina da wani zaɓi ne bayan takawa ki je gabanta ki kai ƙarshen matsalar rayuwarki? Rashin zuwan naki kina sane da masifa da baƙin cikin da zai kawo daga baya, a lokacin da ta sake mallake miki ɗin. Ba ki da wani zaɓi Maryama, baya ga zuwa inda take ɗin. Saboda shi ne kawai mafita ba tare da Aƙil ɗin ya dawo ya ma san me ya faru ba. Zuwanki dole ne saboda mu gama magance damuwar na koma ba sai ma Aƙil ɗin ya same ni, ya yi zargin wani abun ba. Tunda mun koma mu ne muke jin shakkarsa duk akan Zainab. Wallahi Malam ya auro mana irin masifa. Ga shi nan an haife mana an bar mu da kuka da baƙin tare da kame-kame. Idan ba mu je ba kina tunanin yadda ta riƙa a rayuwar da take yi za ta zo ne idan mun kira ta? Da ita ta zo ta kawo dauɗa tsaftataccen gidanku ba gwara mu mu je ba? Idan mun fito ma yi istighfari mu goge dauɗar. Wani yawun baƙin ciki da ɗaci Hajiya Maryama ta sauke tana jin saitin zuciyarta na ciwo da raɗaɗi. A karo na farko da Zainab ta yi galaba a kanta, ta saka ta zuwa gabanta. Ta same ta duk akan ɗan da nata ne ita ta haifi abinta, da ba wani shegen ya haifar mata ba. Ƙarfe 4 na yamma da mintuna suka fito cikin shigan alfarma da suka saba, da ita suka shiga ɗaya daga cikin manyan motocin Hajiya Maryama ɗin. Direba ya ja su suka fito harabar gidan. Bilkisu kuma ƙarfe 4:30 ta fito tare da Mufida suka shiga motarta. Yau ita ce za ta yi tuƙin da kanta saboda a sirrance take son aikatar da nata aikin. Gidan idon Naira ta nufa kai tsaye. Ƙarfe 5 saura aka wangale wa motar su Hajiya Maryama babban gate ɗin gidan idon Naira. Saboda motar da ke da lambar motocin Aƙil Asad, wanda zuwa lokacin securities sun gama sanin yana da matsayi a gidan. Shi ya sa suka buɗe wa motar gate kai tsaye. Suna fakin mai aikin gidan Bilkisu da ta fito daga sashen Anty Farida, ta tsaya ta gaishe su cike da girmamawa. Sai dai babu wanda ya iya amsa ta kai tsaye Zainab suka buƙaci gani. Jagora Bilkisu ɗin ta yi musu sai dai a daidai falon farko Hajiya Maryama ta tsaya, saboda numfashinta da ke siƙewa da duk taku ɗaya da take yi a cikin gidan. Kasa ci gaba da shiga ta yi ta tsaya cak tana jin ba za ta iya ba. Zuciyarta fashewa za ta yi. Don haka kai tsaye ta juya gwara ta koma gidanta Aƙil ya zo ya zaɓa ko ita ko Zainab da 'yarta. Juyawarta idanuwanta cike da baƙin ciki da zafi mai tsanani, ya sa Umma biyo bayanta tana kiranta. Ita ma zuciyarta na tafarfasa, don kuwa Zainab ta ci amanarsu ta ko'ina. Ta cuce su da ta sanya su zuwa inda take ba shiri, ba tunani. Allah ya isansu, wallahi sun kai ƙofa kenan ta ɗaga ƙafa za ta fitar.
Daddaɗar muryar Zainab ta sauka a kunnuwansu kamar saukar ganga. Su waye a gurin? Rintsa jajayen idanuwanta da suka sauya Hajiya Maryama ta yi saboda yankar zuciyarta da muryar ta yi, tare da kalmomin da suka yi kama da na kamar an kama su. Umma ma zancen ya dake ta sosai, don haka ta juyo cikin mamaki, baƙin ciki da takaicin zuwansu gidan mace kamar ta. Saukowa take yi daga sama, tana sake zuba musu kyawawan idanuwanta. Babu alamar ta san su ko gane daga inda suka fito. Umma jininta ne ya fara hawa a hankali a hankali yana sama. Yau take ƙara yarda da Zainab a rayuwarsu masifa ce babba. Don kuwa jininta take ya fara hayewa sama. Ganin wannan macen a ce ita ce Zainab. Hajiya Maryama da ta kusan haɗiye zuciyarta juyowa ta yi a hankali. Daidai ƙarasa saukowar Zainab ɗin tana kallon su kai tsaye fuska ba alamar sani. Wani abu ne da ya fi dutse tauri ya danne zuciyarta lokaci ɗaya. Sai dai ba za ta iya barin ƙuncinta fita gaban Zainab ba. Kallon kallo suke wa juna cikin wani yanayi da ya fi kama da kowa ta cikinsa na ciki. A hankali Hajiya Zainab ɗin ta ɗauke kai tana mai da kallonta kan Umma da ke kokawa da ƙirjinta. Amma tana daurewa, saboda kada su ba wa Zainab ɗin damar ganin tashin hankalinsu. Buɗe baki ta yi za ta yi magana Amal ta fito daga sama tare da fara saukowa stairs. A hankali sanye cikin riga ƙarama mara nauyi da tsayi. Tana waya hankalinta kwance. Ganinsu ya sa ta kashe wayarta tana kallon mominta da ita ma ita ɗin ta waiwayo tana kallo. Saboda ba za ta so su san waye Amal ɗin ba, don suna sani Aƙil zai iya sani. Shi kuma idan ya sani zai iya karɓar ta, wanda tana tuna alƙawarin a kan shi ne ikonta, tunda shi ne amanarta ta shiga hannunsa, tun ba ta fito duniya ba daga mahaifinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.